Yau a labarin AI da nake so in baku shine wata na'ura da ake amfani da ita wajen duba lafiyar famfuna da abubuwa na zuƙo mai daga cikin teku a can ƙarƙashin ƙasa.
Sannan kuma suna ƙoƙarin koya wa mutane yadda za su yi amfani da dabarunsu wajen warware wata matsala. Kuma suna duba misali ya za a yi amfani da fasahar nan ta artificial intelligence wajen warware matsala ta ɓangaren ko lafiya ko kuma ɓangaren noma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 55 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma daktan ya ci gaba da yi mana bayani kan ƙungiyoyin da ke taimakawa ci gaban fasahar AI da abubuwan da ta kunsa a duniya.
A ci gaban kawo muku ƙungiyoyi da suke bincike ko kuma ƙoƙarin zaburar da ci gaban artificial intelligence a Afirka, yau za mu duba ga ƙungiyar da ake kira da Data Science Africa. Ƙungiyoyin da muka ambata a baya sun fi lura ne ko sun fi damuwa da nuna irin ci gaban da aka samu ko kuma haɗa mutane domin yin bincike. Ita kuma wannan ƙungiya ta Data Science Africa, ita tana ƙoƙarin koya wa mutane wannan fasahan ne ta artificial intelligence. Suna farawa daga koya mutane ainihin programming wanda ya yadda ya danganci ɓangaren shi artificial intelligence, ko in ce machine learning, daga misali Python zuwa abin da ya haɗa da wani data science, data processing da duk wani abu dai, kuma suna yin shi ne ta hanyar ko bootcamp ko kuma workshop. Sannan suna koyar da ma dabarun yin bincike wanda za su ɗauki ɓangaren bincike kamar shi natural language processing su koya wa mutane yadda za a yi su bincike a wannan ɓangaren. Kaga bambancinsu da sauran ƙungiyoyin da muka ambata a baya, su suna koyarwa ne, su kuma waɗancan waɗanda suka iya su ne suke zaunawa su samar da ci gaba. Sannan kuma suna ƙoƙarin koya wa mutane yadda za su yi amfani da dabarunsu wajen warware wata matsala, kuma suna duba misali ya za a yi amfani da fasahar nan ta artificial intelligence wajen warware matsala ta ɓangaren ko lafiya ko kuma ɓangaren noma. Da irin waɗannan dai ƙoƙarin koya wa mutane ne. Sannan kuma suna haɗuwa da wasu masana su zama kamar sun koyar da curriculum ko a'a sun yi bincike akan me ya kamata a koyarwa da mutane na tsara curriculum kenan na shi ma wannan ɓangare na artificial intelligence. Za su yi duba da idan misali mutum yana wani level, yaya za a yi a koya mishi wannan fasahar, da me da me da me ya kamata a koya mishi, me zai zo a farko, me zai zo daga baya. Sannan kuma suna ƙoƙarin ya zama kan cewa sun samar da kamar wani course online da shi ma za a iya zuwa a koya wannan fasaha ta artificial intelligence. Sannan kuma bayan wannan suna ba da damar wani wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren ya koyar da wani ko ya mentoring wani domin shi ma ya fahimci wannan fasaha ta artificial intelligence. Wato dai in mai saurare ya fahimce ni, su Data Science Africa sun fi lura ko sun fi damuwa da koyar da ilimin da zai kai mutum ga iya wannan fasaha ta artificial intelligence da dabarun da zai amfani da su wajen yin amfani da abin da ya koya domin samun ko warware wata matsala da mutane suke fuskanta. Wannan ita ce ƙungiya ta Data Science Africa. Insha Allahu a gobe ma za mu ƙara ɗaukan wata ƙungiyar mai duba zuwa ayyukanta. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda a yau ya zo mana da labarin ci gaban da ake samu a fasahar AI a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau a labarin AI da nake so in baku shine wata na'ura da ake amfani da ita wajen duba lafiyar famfuna da abubuwa na Zuƙo mai daga cikin teku a can ƙarƙashin ƙasa. To kun san harkar mai dai da zuƙo shi yana da matuƙar tsada, yana da matuƙar daraja, shi yasa manyan kamfanoni suke zuba miliyoyin daloli domin gina na'urori waɗanda za su ringa duba musu waɗannan injina da kuma ganin yanayin wannan harka ta tafi yadda ya kamata cikin sauƙi kuma ta kawo musu alheri yadda ya kamata. To shi wannan yadda ka san maciji za a ce ne ko kifi yake, ruwa yake shiga yake zagayewa ya kalli wannan pipe pipe ɗin da aka zurmuƙa cikin ruwan wanda har ya je shi ƙarƙashin ƙasa inda yake zuƙo ɗanyen mai, a duba a ga lafiyar shi yaya, akwai inda ya tsage ko akwai inda yake da tsatsa ko akwai inda yake cikin wani yanayi wanda bai kamata ba. To shine duk zai duba da kansa ya faɗa, kuma yana da kyamarori wanda kuma zai iya ƙara haskowa ya ɗauko hotuna, amma shi da kansa yake iya dubawa ya san ina yake kallo, me yake kallo kuma da abin da yake gani. To sai ya turo waɗannan bayanai waɗanda kamfanonin suke amfani da su domin tabbatarwa wannan aiki da suke na zuƙo ɗanyen mai yana tafiya yadda ya kamata.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, 'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Yanzu kuma za mu je ga Zainab Aminu Bakori domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Gwamnatin tarayya ta samu tallafin Naira biliyan 2 da miliyan 8 daga kamfanin Google don bunƙasa ci gaban fasahar AI a ƙasar. Ministan Sadarwa, Ƙirƙire-ƙirƙire da Tattalin Arzikin Zamani, Bosun Tijani, shi ne ya sanar a wani taron manema labarai da aka yi a Abuja a yau Alhamis. Wannan ci gaban ya zo ne wata ɗaya bayan gwamnatin ta ƙulla ƙawance da Google domin ƙaddamar da shirin tallafin fasahar na Naira miliyan 100 a Najeriya. Tijjani ya ce wannan tallafi wani ɓangare ne na alkawarin dala miliyan 5.800 da kamfanin na Google ya yi domin tallafawa shirye-shiryen ci gaban zamani a faɗin yankin Afirka ta Kudu. Ya ce tallafin zai taimaka wajen rage giɓin rashin aikin yi da kuma matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Tijjani ya ce ta hanyar mayar da hankali kan ɓangarorin kiwon lafiya, noma, ilimi da shugabanci, za su taka muhimmiyar rawa wajen magance ƙalubalen cikin gida da kuma inganta ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Wannan goyon bayan daga Google shaida ce ga jajircewarmu na mayar da Najeriya jagaba a ƙirƙirar fasahar zamani, in ji ministan. A wani labarin kuma, ministan Abuja Nyesom Wike ya ce daga watan Janairun shekarar 2025 dole jami'an 'yan sanda da DSS su san bayanin kowane direba da ke haya a birnin. Ministan ya bayyana hakan ne a yau lokacin bikin raba tallafin sabbin motocin taxi ga wasu matasa. Ministan ya zargi wasu masu amfani da ababen hawa da kasancewarsu masu yi wa 'yan bindiga leƙen asiri. Har ma ya ce mafi yawan masu tuƙa keke napep da masu acaɓa masu baiwa 'yan bindiga bayanai ne, don haka daga watan Janairun sabuwar shekara babu wanda za su ƙara bari ya ɗauki fasinja a motarsa ba tare da samun sahalewar jami'an tsaro ba, sannan dole ya yi wa motarsa fenti kamar yadda BBC ta rawaito. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
A gaida Zainab Aminu Bakori. Yanzu kuma za mu je ga Abdulrahman Ado Baba domin jin rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
Shin har yanzu Google kuke amfani da shi wajen yin bincike ta intanet a wannan zamanin na AI? To a yau fannin namu zai kawo muku bayani ne kan AI ɗin da za ku yi amfani da shi domin ya sama muku gamsassun bayanai kuma sahihai game da tambayar da kuka aika masa. Wato Vigo.ai. Manhajar AI ta Vigo.ai an samar da ita ne domin ta sauƙaƙa muku ayyukanku wajen baku bayanai da kuke so cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Ba ma iya rubutaccen saƙo domin neman abin da kuke so ba, za ma ku iya tura tambaya ta murya kuma ta amsa muku. Abu na gaba shine da manhajar Bigo AI a wayarku ba kwa buƙatar sai kun tafi wasu shafukan domin neman sahihancin amsar tambayar da kuka aiko. Wani abin sha'awa da shi wannan AI shine an tsara shi domin ku dinga samun sahihan labarai kuma da zafi-zafinsu a ɓangarorin wasanni, yanayi, kai har ma da labaran duniya, inda zai baku labarai da zafi-zafinsu. To me kuke jira? Maza ku garzaya cikin wayoyinku ku shiga cikin Apple Store ko Play Store domin downloading ɗin application ɗin, ko kuma ku ziyarce su a shafinsu na www.vigo.ai, wato www.veago.ai. To yau ma a nan fannin namu zai tsaya, sai kuma sake haɗuwa a wani shirin tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
Madalla takwara. To yanzu kuma bari mu koma ga Zainab Aminu Bakori wadda za ta kawo mana amsoshin tambayoyin da kuka turo mana.
A yau za mu fara da tambayar Hassana, inda take cewa yaya za a yi mutum ya gane abin da AI ya yi da kuma wanda mutum ya yi? To mun mika tambayar da Hassana ta aiko ga Dr. Tajuddin Gwadabe, ga kuma amsar da ya bata.
To Malama Hassana, wannan fage ne shi ma na bincike, wanda masana suna ƙoƙarin su gano yaya za a gane wannan abu ne, misali rubutu wanda a ce shi AI ne ya rubuta da wanda mutum ne ya rubuta. Wasu daga cikin dabarun da ake amfani da su shine, shi idan AI ne ya rubuta abu, ya rubuta wa mutane da yawa, to akwai wasu irin kalmomi da yake amfani da su ko wani salon rubutu da yake amfani da shi mafi yawan mutane ba sa amfani da shi. To wannan yana ɗaya daga cikin dabaru da aka fara amfani da su wajen gano kan cewa mutum ne ko kuma AI ne ya rubuta. A misali, akwai wani abu da na gani da ban tabbatar da gaskiyar shi ba ko akasin shi, amma dai abin da ya faru shine a duk shekara mutane suna applying na admission da scholarship a ƙasashen waje, musamman America, kuma na karatu kenan. To kuma duk lokacin da mutum ya applying, akwai wani rubutu da ake cewa rubuta wani abu a bisa tarihin kan shi da ya alakanci da abin da yake so ya koya. To a wannan shekara akwai makarantar ta fito kan cewa mafi yawan mutanen da suka rubuta sun yi amfani ne da ChatGPT ko wasu makamancin waɗannan domin rubuta musu. To kuma su sun na da wani shi ma machine learning ɗin ko artificial intelligence ɗin da shi aikin shi gano rubutun da wani artificial intelligence ɗin ya rubuta. To da suka yi amfani da wannan ne suka gano kan cewa mafi yawa ba mutane suka rubuta ba, kuma amfani da wannan sai suka zama cewa duk waɗanda suka irin wannan rubutun sun cire su daga cikin waɗanda za su iya bawa admission. To dai babban abin shine ana ta ƙoƙarin gano yadda za a yi ƙara tabbatar da ingancin wannan fasahar ta gano cewa wannan rubutu ko wannan hoto ko bidiyo mutum ne ya yi shi ko kuma artificial intelligence ne ya yi. To shi ma wannan a hankali na san cewa za a kai inda zai zama sauƙi ga kowa ya gane shi.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan da ya amsa tambayar da Hassana ta aiko. Kuma za ku iya aiko naku tambayoyin domin a amsa muku. Sunana Zainab Aminu Bakori, sai mun sake haɗuwa a wani makon.
Madalla Zainabu. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.